Mu a wannan jiha inda muke haɗuwa da mataimaka a majalisa ta malamai da majalisa ta gudanarwa da agaji da sakatarori da kwamitoci na wannan jiha da shugabanni na ƙananan hukumomi baki ɗaya, da mu da muke haɗuwa a wannan masallaci muke nazarin waɗannan darussa, Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau cikin ikon Allah muna 25 ga watan Shawwal 1446 bayan hijira, daidai da 23 ga watan 4 2025, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. A cikin wannan littafi muna Kitabul Uqul, littafin diyoyi, diya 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 diya. Mun tafi karatu don a nuna mana darajar ɗan adam. In banda ɗan adam ba wanda ya rabauta da irin waɗannan abubuwa. Kansa shi ɗan adam daraja, bakinsa daraja, idonsa daraja, kunnensa daraja, maganarsa daraja, yatsunsa daraja, ƙafofinsa daraja, komai a jikin ɗan adam yana da daraja ta musamman, don akwai farashinsa in ka taɓa masa. Amma saura dabbobi ya ce zai yi nawa gaba ɗayansa. Misali rago, girmansa za a duba don mai da kitse, haka ne? Haka sauran dabbobin da ake ci, girmansu za a duba. Haka dabbobin da ba ci ake ba amma ana amfani da su, sai a ce wanne ilimi suka koya. Misali an ce wanda ya kashe wa mutum kare mu'allam, kare mai training, sai a ce za ka biya kuɗin wannan kare don ka ya iya ilimi kaza da kaza da kaza. Kafin a koya masa wannan ilimi an kashe kuɗi mai ɗimbin yawa. Kaga dabbobin da ake ci, abin da ake lura girmansu da kitse da mai, haka ne? Wanda kuma ba ci ake ba, ana lura da amfaninsu. Amma abin sha'awa a gun ɗan adam, ba abin da ake lura a gun ɗan adam face ɗan adam ne shi, shikenan. Ba bambanci tsakanin ƙaton mutum da kumaman mutum a biyan diya. Ba bambanci tsakanin hamshakin mai kuɗi da matalauci a biyan diya. Ba bambanci tsakanin sarki da talaka a biyan diya. Ɗan adam ɗan adam. Yanzu wannan karatu jama'a ba zai ba mu sha'awa ba, ya nuna yadda Allah ya karrama ɗan adam da yake cewa walaqad karramna bani adama. Ba abin da ake lura ba ce wannan. Ba bambanci namiji ne, mace ce, jariri ne, babban mutum ne, babu wannan. Ɗan adam ɗan adam. Ba za ce ai idan babban mutum ne farashinsa kaza, idan jariri ne farashinsa kaza, babu wannan. Ba za a ce in yana da ilimi farashinsa kaza. Jahili murakkabi allazi la yadri wa lam yadri annahu la yadri, a ce shi farashinsa kaza ne. Jahilin murakkab. Duk ɗan adam ɗaya ne. Bayi su ne suke da bambancin ya me ya iya, wanne irin aiki yake yi da sauransu. Ina fata muna tare jama'a. Allah taimake mu. To mun yi aqlul asnan, diyar haƙora. Mun ce haƙora da fiƙoƙi da turame da waye duk Farashinsu ɗaya ko? Mun yi diyar yatsu, yatsu ma muka ce da yatsun babban yatsa da manuniya da ‘yar tsakiya da na kusa da ita da ‘yar ƙuli, dukkansu farashinsu ɗaya. Jama'a, mun tuna karatun? Mun tuna ko? To, bari mu kamo daga farko, ku yi haƙuri. Ma ja fi diyati jirahil abid, abinda ya zo a cikin wato diyar raunukan bayi. Raunukan bayi, bawa ya yi wa bawa rauni, da bawanka da bawan wani, bawanka ko ba shi ba ne? Ban ji ba. Abid a unwanin a wannan littafin. Yawa, to shikenan. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وسليمان بن يسار كانا يقولان. Waɗannan bayan Allah manya-manyan malaman Madina, wannan shi Abdullahi Sulaiman ibn Yasar yana cikin al-fuqaha'u as-sab'a, manya-manyan fuqaha'u Madina guda bakwai. Sa'id ibn Musayyib kuma mun san tabi'i ne, ana ce ma shugaban tabi'ai. Suna cewa fi mawdihatil abdi nisfu ushri thamanihi. Idan aka yi wa bawa mudiha, mun san menene ciwo mudiha, ma awdaha al'azmu ko azma ko ma awdaha al'azma, wanda ya bayyana da kashi, nisfu ushri thamanihi. To tunda bawa ba shi da zaunannen farashi, ba za a ce diyarsa ba sananniya kaza ba, a thamanihi ya kai nawa kuɗin bawan. A ce bawan nan ya kai miliyan 1 misali, don mu gane ko? Bawan nan ya kai miliyan 1, to nawa ne ushirin miliyan 1? Sai a kawo miliyan 1 a raba biyu, sai a ɗauki 100,000 ko? 100,000n kuma sai a raba ta nawa? A nisfu ushiri, ushiru ɗaya bisa goma. To ba 100,000 a cikin miliyan ba? To shine. Sannan kuma nisfin ushirin nawa ne? 50,000. Saboda haka idan an yi wa bawa mudiha, za a biya, in kudinsa farashinsa zai yi miliyan 1, to dubu nawa za a biya? 50,000. An yi masa mudiha. Allah sai ya zauna. Eh, to amma ya zai ɗaya bisa, amma saboda shari'a yawanci su ce nisful ushri, thuluthu, kaza kaza, yawanci da haka suke amfani. Kaman lissafin zakka ta kuɗi, sai a ce rubu'ul ushri. Kaga ai ba a ce maka 1 bisa 40 ba, kamar da kake so a faɗa. An ƙi, ba ce 1 bisa 40 ba, sai aka ce maka rubu'ul ushri. A kawo ushiri a raba huɗu, a ɗau ɗaya a bayar. Yayi. Wa haddathani Malikun annahu balaghahu anna Marwan ibn al-Hakam kana yaqdi fi al-abd yusabi bil jirahi. Idan aka yi wa bawa rauni, anna ala man jarahu qadara ma naqasa min thaman al-abd, wanda ya masa raunin zai biya kuɗi gwargwadon abin da ya tauye wa bawan. Me ya tauye wa bawan? Qala Malikun wal amru indana anna fi mudihati al-abdi nisfa ushri thamanihi. Ya maimaita maka wancan. Wancan ya biya gwargwadon abin da ya tauye wa bawan. Misali, ka yi masa rauni, in an kai shi kasuwa da kafin raunin kudinsa kaza, an san kudinsa irinsa irinsa, in an kai su kasuwa kaza suke yi, ko ma an taba kai shi kasuwa an taya miliyan 1, da ka zo kai masa rauni sai ya koma 900,000 saboda raunin da kai masa, to sai ka biya 100,000 a cikato masa abin da ka tauye masa. Ya yi ko bai yi ba? Kuma kuɗin nawaye? Na ubangidan bawan ne, don da bawan yana da lafiya in yayi aiki kuɗin na ubangidansa ne, sai dai in ubangidansa ya yarda. Qala malikun wal amru indana anna fi mudihati al-abdi nisfa ushri thamanihi. Ta maimaita maka wannan. Wa fi ma'mumatihi wa ja'ifatihi, rauni ma'muma duk mun yi tarifin waɗannan, da rauni ja'ifa, fi kulli wahidatin minhuma thuluthu thamanihi, kowanne daga cikin waɗannan thuluthu thamanihi. To mu je naku, mu je ku faɗan ji. Waɗannan ma an yi saɓani, amma da nawa da nawaye suke daidai? To ku faɗi naku mu ji. Mu je. Idan an masa munakila za a biya 1 bisa 10 da kuma 1 bisa 10 ko rabin 1 bisa 10 na farashinsa. Sai mai to shi mamuma da ja'ifa ko fi kulli wahidatin minhuma thuluthu thamanihi. Farashinsa nawa kafin a yi masa ma'amuma ko kafin a yi masa ja'ifa? Miliyan 1. Yanzu an masa ja'ifa ya koma an ɗauke masa sulusi daga cikin darajarsa, to za ka biya sauran sulusin kai da kai masa raunin. Shi ma ya zauna. Wa fi ma siwa hadhihi al-khisal al-arba'a, wato wancan nakun ya shigo, wato abin da ba waɗannan ɗabi'u guda huɗu ba, alja'ifa, al-ma'muma, al-mudiha, al-munaqqila, abin da ba waɗannan ba, kaga su ne aka ce ai fa hukumatun mimma thamanu ko mimma asabahu al-jurhu, daga cikin ko ba shi ba ne, mimma yusabu bil abdu, daga duk abin da ya samu bawa ko aku aka yi wa bawa, ma na kasa min samanihi. In ba waɗannan ba, waɗannan an can farashinsu, amma waɗancan kowanne ne da ba wannan ba, za a biya kuɗin da ya rage masa farashi. Da ka zabga masa mari sai da gun ya yi tabo, ba san ranar warkewansa ba, sai a ce to yanzu kafin a mare shi zai yi nawa, da aka mare shi zai yi nawa, to sai ka biya wannan cikatan. Ko ba ku ji ba? Fayunzar fi dhalika ba'da ma yasihhu al'abdu wa yabra'u. Za a yi dubi bayan bawan ya warke kuma ya inganta. Ya warke ko da yana zaune, ana warkewa a zaune aiko, amma ya inganta yana kaiwa da komowa, ya yi wannan duka abin da yake yi yana iya yi. Sai a ce kan baina ƙimatul abdi, nawa ne ƙimar bawan ba da an asabahu aljurhu, bayan raunin ya same shi, wa qimatuhu sahihan qabla an yusibahu hadha, da kuma ƙimarsa yana da lafiya kafin haka ya same shi.
Yanzu watakila kana ganin sa a tsaye yana tafiya, yana kai yana komawa, watakila aikin da yake yi da ba zai iya yin sa ba, amma a tsaye haka ba za a gane ba. Da iya yin aikin awa 5 yake yi, yanzu tun da aka ji masa ciwo aikin awa 2 yake yi ko 3. Ka yi masa illa ko baka yi ba? To shikenan, sai a ce to yanzu ƙimarsa nawa kafin a yi masa rauni? Yanzu in za a sai da shi, tunda aikin da yake yi ba zai iya yin na awa 5 ba, yanzu in an kai shi kasuwa zai yi nawa? Thumma yaghrumu alladhi asabahu ma bainal qimataini, wanda ya masa rauni ya biya tsakanin kima biyu din, ya cikato kimar. Yayi ko bai yi ba? Qala Malikun fil abdi idza kusirat yaduhu aw rijluhu. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce bawa idan aka karya masa hannu ko kafa, thumma sahha kasruhu, sannan karyewa ta ɗoru, ya warke, falaysa ala man asabahu shay'un, wanda ya ji masa ciwon ba komai a kansa. Fa in asaba kasruhu dhalika naqsun aw athalun kana ala man asabahu qadru ma naqasa min qimati al-abdi, min thaman al-abdi. Idan ba abin da ya same shi, mun ce ba komai tunda bawa ne, zai iya yin komai kamar yadda yake yi, ba matsala. Amma yanzu wani abu ya tauye shi wanda ba zai iya yin aikin da yake yi ba a da. Duk aikin da ake yi, ko menene aka saba masa ko kuma shine sana'arsu, yanzu ba zai iya yi da ba, ba zai iya yanzu ba. Aw afalun, ko kuma tabo, tabon nan ko ɗingishi ne, ya warke amma yana ɗingishi, ya tauye ko bai tauye ba? To idan kamare shi a ido, da yana karatu ba tabarau, ba da masu tabarau nake watsa kaina da Allah wallahi, kuma na san dai hanya ce kowa in ya daɗe zai bi, ko ba haka ba? Wasu kuma larura ce tabaran. Yanzu kaman dan uwana ai larura ce, da sauransu da sauransu. To da yana karatu ba tabarau, amma tun da kamare shi a ido, gashi ya warke, amma in zai yi karatu sai ya sa tabarau. Ka rage shi ko baka rage shi ba? To sai a ce to yanzu da tabaransa a ido na karatu nawa ne, kafin ya fara sa tabarau nawa ne? Sai ka cika to sauran. Ya yi ko bai yi ba? Qala Malikun al'amru indana fil qisasi bainal mamalik, ramuwa tsakanin bayi, ka hay'ati qisasil ahrar, daidai yake da kamannin ramuwar ‘ya'ya. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi me wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Kaga ashe waɗannan abubuwa na bayi daban, na ‘ya'ya daban, na bayi daban, na ‘ya'ya daban. Bawa ya kashe bawa, ko dai a kashe shi, ko kuma in mai bawan da ya yi kisan kai ya ga dama ba zai biya diya ba, ya ce na ba ku shi, ku je ku riƙe shi kenan. A madadin bawan da aka kashe wani ce to shi da ya kisan kan na ba ku shi. Duk ɗaya, in dai ya karɓa, in dai shi wanda aka baiwa a madadin bawansa da aka kashe masa, komai darajar wancan, in ya karɓa to ba cikwato. In dai yadda ya karɓa ba cikwato. Ai mun yi wannan ma a baya. Kuna ji jama'a?
To shine ya ce maka wato wa nafsil amati bi nafsil abdi, ran kuyanga daidai da ran bawa namiji. Ai da ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unfa bil unfa. Kaga a nan al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi, yuqtalu al abdu bil hurri wa la yuqtalu al hurru bil abdi, yuqtalu al mar'atu bi qatl ar rajul wa yuqtalu ar rajulu bi qatl al mar'a haram. Saboda haka bawa ya kashe bawa, wato daidai da daidai. Wa jurhuhuma bi jurhihi ko wa jurhuha bi jurhihi, idan da yayi mata rauni, to kuɗin da za a biya a raunin da yayi wa kuyanga, idan kuyanga ta yi wa wani irinsa, farashin ɗaya ne. Za a ce kuyanga ta fi ko bawa ya fi kuyanga farashi ba. Ai mazan ma da matan, da yatsan mace da yatsan namiji duk ɗaya. Ai sai an tafi ne ko ake samun bambanci. Yayi fa idza qatala abdu amdan, ko idza qatala abdu abdan amdan, idan bawa ya kashe bawa da gangan, khuyyira sayyidul abdi al-maqtuli, sai a baiwa ubangidan bawan da aka kashe zaɓi. Kai gashi an kashe bawanka. Fa in sha'a qatala, idan ya so ya kashe bawan da ya kashe bawansa, ma'ana in ya so ya kai gun hukuma ta kashe bawan da ya kashe bawansa. Qatala a nan ya kai ga hukuma, ba wai ya zaro takobi tunda an kashe bawansa ya zo ya rama ba. In aka yi haka yaƙi za a yi. Yasa kullum yanke hukunci hukuma ce. Jama'a muna tare? Yawwa, in an bar mutane karama da kanka, karama da kanka, to yaƙi. Amma wanda hukuma ta rama maka, ba a yaƙar hukuma a share, sai ka haƙura dole. Wa in sha akhadha al-aqla, ko in ya sho, in ya zai ce to an kashe bawanka, ya kashe min bawa, to a biya ni kimarsa za ta yi kaza, din bawa na zai kai kaza, a biya ni. Fa in akhadha al-aqla, idan ya karɓi diya, akhadha qimata abdihi, zai karɓi kimar bawansa ne gwargwadon zai yi nawa wannan bawa nasa masanin ilimi kaza da kaza da kaza, ko wannan bawa nasa ma'aikaci da ya san dabarun noma da iya noma, zai yi nawa. Fa in sha'a rabbul abdi, idan kuma ubangidan bawan ya so, alƙatili, bawan da aka kashe, an yuba thaman al-abdi al-maqtuli fa'al, ya ce a bashi farashin bawan da aka kashe, wato a bashi wannan kuɗin. In ya so ya ce shikenan, ina fata an gane, a biya, a bashi kuɗi shikenan. Wa in sha aslama abdahu, in ya so kuma ya mika bawan da ya kisan kan. Kuna ji jama'a? Wanda ya kisan kan, to kai bawan wani ka kashe bawan gidan wani, to yanzu ka tattara kayanka ka koma gidan su uban gidan wanda ka kashe ya mallake ka. Fa idza aslamahu, idan ya mika shi, fa laysa alaihi ghairu zalika, ba shi da wani abu wanda ba wannan ba. Karka ce ai bawa na ya fi wancan daraja, saboda haka gashi nan cikato kaza. Ba za ka faɗa haka ba. Kai kuma da aka mika maka bawan, ba za ka ce bawa na da aka kashe ya fi wannan daraja, saboda haka sai an cikato min kuɗi. Babu wannan. In dai tambayar da wani ya ɗazu, eh, ba matsala, haka ne.
Wa laysa li rabbil abdi al-maqtuli idha akhadha al-abd al-qatila wa radiya bihi an yaqtulahu. To kuma kai da aka kashe maka bawa, kuna ji? Kace ka yadda a baka bawan da ya kashe bawanka, sai aka ce an yadda aka baka shi, ba za ka ce kuma tun da ya zama naka ya yi kisan kai, bari in kashe shi a madadin kashe bawana da ya yi. Ya wuce kisa shi tun da ka karɓe shi. A'a, to ai wai kai in yi haushi wata ran ya ce bawana ya fi wannan, ya kashe shi kawai. Mun ji? Ba yi da ikon kashe shi. Wa zalika fil qisasi kullihi, wannan haka ake yi a ramuwa gaba ɗaya, bainal abidi, tsakanin bayi, fi qat'il yadi war rijli wa ashbaha zalika. Haka ake yi a dukkan bayi. Bawan ka ya gutsure hannun wani, a gutsure hannunsa ko kuma ya biya kuɗin yatsan da ya gundure wa bawan wani. Bawanka ya cire idon wani, ko dai kai mai bawa ka biya kuɗin ido ko kuma a rama. Muna ji jama'a? To shine ya ce wa ashbaha zalika bi manzilatihi fil qatl, daidai yake da maganar kisa ɗin nan. Idan aka ce in kaza ne a kashe shi ko a biya diya ko a miƙa bawan, to haka yake a yatsansu, haka yake a idonsu, haka yake a kunnensu, haka yake a hannunsu. Bayi, bayi da bayi. Yayi. Qala Malikun fil abd al muslim. Imam Malik rahimahullahu ta'ala yayi bayani akan bawa musulmi, yajrahu al yahudiyya aw an nasraniyya, yayi rauni ga Bayahude ko Banasare, bawa ne musulmi. Inna sayyid al abdi, sayyid al abdi, ubangidan bawa, in sha'a, in ya so, an yaqila anhu ma qad asaba, ko dai ya biya abin da bawansa ya aikata, in ya so haka fa'ala, ya biya. Au aslamahu, ko kuma ya miƙa bawan. Kuna ji? Au, to ba ka da matsala. Aslamahu yuslimuhu mudari ne da madi, ba yi da matsala. Ko ya miƙa, aslamahu a nan, ko ya miƙa bawan, fayuba'ul yahudiyyu, ku yahudiyya, ko fayu'ti al yahudiyya aw an nasraniyya min thaman al abdi aw thamanihi kullahu in ahata bi thamanihi. Anan idan bawa musulmi yayi wa Bayahude ko Banasare rauni, to ubangidan bawan nan in ya so a rama masa abin da bawan aka yi wa bawansa, sai a rama masa. Au aslamahu, ko kuma ya miƙa shi, faiba'u, sai a sayar da shi, fayuɗal yahudiyya, ba za a ɗauki bawan a baiwa Bayahude ba, sai a sai da bawan a baiwa Bayahude kuɗin. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah bai sanya iko da mallaka ga kafirai ba su mallaki mu'minai. In an bar shi zai ce zai mallake shi ko? To sayarwa za a bayi kuɗin. Eh, kafirta shi watakila. To gara ba shi kuɗin, Bayahude ko Banasare. Yayi. So sai aw thamanahu kullahu, idan farashin abin da aka yi masa farashin ya kai, sai a bashi kuɗin duka. Idan har ya kai ya ci kuɗin duka, Bayahudan a bashi duka. Kun gane? Kullahu kenan. In ahata bi samanihi, idan kuɗin ya kewaye farashin duka, ba bashi duka. Wala yu'ti al-yahudi, Wala nasrani abdan musliman. Ƙarin bayani kenan. Ba za a baiwa banasare bawa musulmi ba. Don me? Domin hadisai sun tabbatar da wannan, kuma Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani, ba za a ba su dama su mallaki musulmai ba. Yayi ma ja fi diyyati ahli zimma, abin da ya zo a cikin diyar kafiran amana, kafiran amana. Wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Umar ibn Abd al-Aziz qada anna ko anna diyatal yahudi, diyar ba yahudi, aw nasrani, ko diyar ba nasari, idza qutila ahaduhuma mithlu nisfu diyatil hurri, kamar rabin diyar ɗa ne. Kuna ji? Wato an san farashin ɗa kaza ne, bawa kuma ba shi da zaunannen farashi, sai dai gwargwadon darajarsa da kuma gwargwadon yadda farashinsa ya nuna. Sai ya ce me a gaban naku? Alhurrul muslim ko ɗa musulmi. Sai ya ce na'am. Ƙala Malikun, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce al'amru indana, ko ba haka ba? Al'amari a wurinmu a Madina, la yuqtalu muslimun bi kafirin. Na'am, Allah yuqtala muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi don ya kashe kafiri. Kuna ji? Illa an yaqtulahu muslimun qatla ghilatin fayuqtalu bih, sai dai idan musulmi ya kashe kafiri kashin gila, za a kashe shi. Me kashin gila, jama'a? Me kashin gila da larabci a shari'ar fiqihu ko a yaren fiqihu musulmai? Na'am, da Hausa kenan ko? Kisan gilla da Hausa kenan. Na'am, na shari'a. Yawwa, kisa da aka yaudari mutum. Na musula, musula ne wancan. A yaudari mutum da wani abu na kwaɗaitarwa, kamar ya ce, da Allah zo ka raka ni zuwa wuri kaza, ina da abu kaza zan karɓo, kuma amincaccinsa, amincaccinsa, me zai sa ya ƙi? To idan ya yi masa irin wannan ya bi shi, sai ya kashe shi. Malamai suka ce, shin da ya kashe shin dukiyarsa ya ɗiba ko bai ɗiba ba? In dai yaudararsa ya yi kuma ya amince masa ya je ya kashe shi, shine qatlul ghila. To mutum komai sallarsa, in ya kashe musulmi, in ya kashe kafiri da irin wannan hanya, to ana kashe shi. Ina fata an gane. Kuma ma shi qatlul ghila ba yafiya. Abu Zaid al-Qayrawani, in kun duba risala, ya bayyana dogon bayani akai, musamman Samarud Dani da Alfawakihud Dawani suka ce ba a yafewa idan kai wanda aka yi maka kisan ɗan uwa ɗin, ko ka ce ka yafe, hukuma ba ta yafe ba. Saboda me? Malamai suka ce saboda za'aza'atul amni, ya girgiza zaman lafiyar al'umma. Za'aza'atul amn, al'amn, girgiza al'amarin zaman lafiya. Muna ji jama'a? Shine malamai suke cewa qatl ghila.
Wato laifinsa ya fi wanda ya kama shi kawai bai
Kisa da ta hanyar yaudara, girman abin Ya fi kisa haka kawai suna faɗa ya kashe shi. Kuna ji? Ko ya fake shi, ba wani abu da ya faɗa masa ya kashe shi. Wancan ya fi, saboda shi wancan ko da kafiri aka yi wa ana kashe musulmi. Amma sauran kisa in musulmi da kafiri ne, ba a kashe musulmi don ya kashe kafiri, sai dai ya biya abin da zai iya biya, abin da shari'a ta ɗora masa. Shi ma kafiri yana da farashinsa zaunanne. Yayi. وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أن سليمان بن يسار كان يقول: دية المجوسي 800 درهم. Diyar bamajuse wanda ba taɓa saukar da littafi ga irinsu ba, majus, bautar abin da babu shi a littafi. Amma idan da shi a littafi, ko da sun karkata littafin, ko da ba sa bin sa, suna ƙaryar da cewa su nasara ne ko suna ƙaryar yahudanci, daban da mai bautar wuta. Dan yahudanci an taɓa yadda da shi, nasaranci an taɓa yadda da shi kafin Allah ya soke shi, amma ba a taɓa yadda da bautar wuta ba, ba a taɓa yadda da bautar ruwa ba, ba a taɓa yarda da wata bauta dai da ba ta da littafi ba. To akwai bambanci. Qala Malikun: wa huwa al-amru indana. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce al'amari a nan Madina haka yake. Qala Malikun: wa jirahu al-yahudi wan nasrani wal majusi fi diyatihim ala hisabi jirahil muslimina fi diyatihim. Waɗannan kowanne kun san ba nasare da ba yahude ya fi bajusi farashi. To yadda raunin musulmi yake in an kwatanta da yawan diyar musulmi, haka diyar banasare da bayahude da majusu take in an kwatanta da yawan diyar, wato farashinsu. Allah sa mun gane. Musulmi an san nawa ne, bayahude an san nawa ne, banasare an san nawa ne, shi bamajuse zai yi nawa an sani. Kuna ji jama'a? To yadda ake percentage, ko mu ce haka, percentage na raunuka da ake cirewa mutum in ya kashe musulmi, to haka percentage ɗin raunukan da ake yi ko a cire in an yi wa ba Yahude ko ba Nasare ko Majusi. Allah sa ya shiga. Ya shiga. Ya fita. Ya ce waye? To na ji shiru ne. Al-mudihatu nisfu ushri diyatihi, mudiha nisfu al-ushri, wal ma'mumatu thuluthu diyatihi. Kaga kowanne an san nawa ne diyarsa. Wal ja'ifatu thuluthu diyatihi, fa ala hisabi dhalika jirahatuhum kulluha. Dukkan raunukan su ma haka suke. Yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai mai tambaya? Duk ya jama'a, duk wannan daraja da ƙimar ɗan adam, ku duba wanda ba musulmi ba ma, ku duba wanda ba ɗa ba ma ake tattalinsa, an kai masa kaza kaza za a yi maka. To ina da musulmi wanda yake ɗa? Allah taimake mu. Akwai tambaya? Je. Duk abin da ba shi da littafi sunansa majusanci, bautarsa sunansa majusanci, amma aslan an itilaƙin majus ga masu bautar wuta, don su ne daɗaɗɗun masu bautar wani Allah da ba littafi. Saboda haka da masu bautar ruwa a Lagos ɗin nan majusu ne, maguzawa masu bautar gona ko hanya ko wata bishiya majusu ne, masu bautar rana za ta fito ko za ta faɗi da sauransu. Na'am. Yau tana hakan saboda kuta ba na gani. Bismillah.
Eh, a nasu daban, mazan su daban, matan su daban. Musulmai ma in ya tafi ai maza daban, mata daban. Ko ba haka wani? Su ma haka ne. To jama'a dai mu riƙa dai duddubawa ko? Kara ɗauka ajiye. Mala ya ce da haka muka sauke. Kullum ayi, kullum ayi, da haka muka sauke. Ayi kaɗan kaɗan, ya ce da haka muka iya. Haka mala yake faɗa. To shi kenan, sai mu yi addu'a. Ina abun addu'ar?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.